Sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da fara sauraron wannan sabon shiri mai suna Tsumagiyar Kan Hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba, wadda tashar talabijin da rediyo na Eagle 24 garkuwar al'umma suke ɗaukar nauyin kawo muku domin samun nasarar magance matsalolin da ke damun al'umma ta fuskoki daban-daban, don tattaunawa da ƙwararrun masana a fanni daban-daban domin ƙara wayar da kan al'umma gami da samun mafita a irin halin da ake ciki na kuncin rayuwa da ake fama da shi don gudanar da rayuwa a yau da kullum. Wanda ni Labaran Isa Sharaɗa nake jagoranta shirin da yardar Allah. Sai ku biyo mu don jin abin da shirin ya ƙunsa domin amfaninmu. Barkanmu da dawowa. Shirin namu ne yau zai tattauna ne da fitaccen ɗan kasuwa mai zaman kansa a faɗin tarayyar Najeriya, wanda ke gudanar da harkokin kasuwancinsa a garin Legas, Kaduna, Abuja, Ilori da kuma jihar Kano da dai sauran jihohi daban-daban waɗanda ke cikin tarayyar Najeriya. Alhaji Ahmad Shehu Yakasai ba ɓoyayye ba ne, mutum ne da yake son al'umma, yake kuma kishin su wajen ganin sun gudanar da rayuwarsa cikin gaskiya da amana domin samun tsira a wajen Allah Maɗaukaki. To yanzu kuma za mu waiwayi bakon namu, Alhaji Ahmad Shehu Yakasai, kun gaje kun ga yau. Ko me zai bayyana bambancin rayuwar da da ta yanzu?
Ba zan ce wannan lokaci zai dawo ba, fi sabilillahi wannan lokaci ya wuce. To amma za a iya gyara. Gyara na farko shine ka tabbatar ƙasarka kana shuka abin da za ka ci a ƙasarka. Shine abu na farko. Idan dole mu ci alkama, to mu shuka alkama. Idan ba za mu ci alkama ba, to mu samu wani abu da za mu yi biredi, mu samu wani abu da za mu yi taliya. Ga universities nan ko ina, ga polytechnics nan ko ina, ga College of Education. Si bincike mana a samu wani abu. Za mu yi da dawa ne, ko za mu yi da masara ne, ko me za mu yi? Sai mu samu abin da za mu yi da shi. Amma in abu ya fi ƙarfin mu, ya fi ƙarfin mu. Kuma dole gwamnati ta ɗaura gindi a koma gona. Gwamnati ta kawo input, ina nufi a kawo garma, a kawo taki, a kawo iri mai kyau, kuma a samo ma'aikata extension services wanda za su rinka zuwa suna ba wa manoma shawara na abin da ya kamata su yi. Shine ala.
Sai dai kuma na tambaye shi kowane al'amari ne ya jawo faruwar hakan?
Babban abin da na fuskanta shine yadda tsadar rayuwa ta tashi. Mutane suna cikin halin wahala. Komai ya tsada. Yanzu ina so za a siyo min masara buhu ɗaya, aka ce 45,000. Da aka koma da kuɗin sai aka ce 60,000. To fi sabilillahi, yanzu ma'aikacin gwamnati ma ko ma'aikacin kamfani da misali wanda yana karɓan minimum wage 30,000 a wata, yana da mace ɗaya da 'ya'ya biyu ko uku. Gaya min yadda zai iya rayuwarsa da 30,000 a wata. Masara zai siya, dawa zai siya, cefane zai yi, koko zai yi ya sha. Wannan rayuwa za ta yi da wannan? Ai ba zai yi ba. To ma wanda ya sa'a kenan yana wani aiki, ƙarshen wata yana da tabbaci za a bashi 30,000 ɗin nan. To mu kuma fa da mu ba aikin gwamnati muke ba, mu ba aikin kamfani muke ba, da 'yan uwanmu da yawa miliyoyi suna nan su ma ba sa aikin komai. Wataƙila wani manomi ne sau ɗaya a shekara zai yi noma, abin da ya samu shi kenan. Idan ya wata 2, wata 3 ya ƙare, ya zai rayuwarsa? Abu ne mai wahala. Kuma wannan fi sabilillahi gwamnati ce kaɗai za ta iya gyara shi.
Da na ƙara tambayarsa kowace shawara za a bai gwamnati domin samun mafita don warware wannan al'amari.
Yau in gwamnati ta ga dama ta ce mun yi ragi kaza da kaza da kaza da kaza, rayuwa za ta yi sauƙi. Yau ɗan kasuwa, na gaya ma misali, ɗan kasuwa yana sayan fulawa misali kowane buhu 15,000 da yanzu an mai da shi 25,000. Idan da yana da jarin buhu 10, yanzu jarinsa ya zama na buhu na huɗu ko uku. Saboda me? Saboda an masa ƙari. So ake ya sayar ya asara, gobe kuma ya bar kasuwa ya koma yana bara. Haka ake so yi? Ai ba zai yiwu ba. Shi kuma wancan wanda da yake sai da buhun fulawarsa 15,000, yanzu ya mai da shi 25,000. Sai ka duba ka gani me ya jawo haka. Shi ma sai ya sai dala, sannan zai sai sauran abubuwan da zai samu ya haɗa wa alkamar kan ta zama fulawa, ya sai buhu wanda zai zuba fulawa. Haka ne ko ba haka ba ne? Ga injinan.
Da yake aiki, idan ba wutan NEPA, wacce yawancin lokaci babu ita, shekara 8 kofi ana ce mana za a yi wuta, za a yi wuta, har yau bamu ga komai ba. Diesel ɗin nan nawa ne? Ya tashi daga 200 ko 300 ya koma 700. Dola ɗin nan ta tashi daga 400 ko 500 ta koma kusan 1,000.
Wace hanya ya kamata al'umma su bi don magance wannan tsadar kayan abinci?
To ni shawarar da zan bayar, wannan ba laifin 'yan kasuwa ba ne, wannan ba laifin manufacturers ba ne. Duk wata ƙasar duniya da ka sani suna kula da tsaro na abinci. Because duk ƙasar da abincin da za ta ci ya fi ƙarfinta, to tana cikin garari. Saboda shi ɗan kasuwa idan ya siyo abu ₦1,000, idan ya samu 100 ko 150 ko 200 zai saki ya sayar. Amma ya siyo abu ₦1,000 yau, gobe ya koma zai sake siya an mai da shi 1,200. Jibi idan ya koma 1,500. To gaya min yadda zai iya abin nan ɗin rayuwarsa. Kuma sai mu ta cewa ɗan kasuwa, ɗan kasuwa. Eh to ba zan ce 'yan kasuwa ba su da laifi ba, wasu suna da laifi. To amma in ka duba babban laifin ba daga wajensu ba ne, ba nasu ba ne, ba su ne masu laifi ba. Yanzu wannan tsadar masara da nake ma magana, da tsadar dawa da shinkafa, ai gwamnatocinmu suna da strategic grain reserves gunda aka je aka ajiye dawa da gero da masara. Saboda me? Saboda hali irin wannan. Aje a fito a sayarwa da jama'a da sauƙi, a karya farashin kasuwa. A'a, ba za a yi ba. Yana nan sai ya riɓe, sai ya lalace. Ba haka suka yi da kayan palliatives ba? Aka zo aka ajiye shi a store, aka hana mutane lokacin da suke buƙata, sai da kayan suka fara riɓewa, suka fara lalacewa, aka fito da su. Wannan wace irin jama'a muke da su? Wane irin shugabanni muke da su marasa tausayi? Shi manufacturer wanda zai yi wannan yayi wancan, in ka duba shi ma akwai abin da ya shafe shi. Wataƙila da yana samun diesel a ₦400 ya zo ya aikinsa, yanzu diesel ya tafi 700 da wani abu. Shi ɗan kasuwar da zai ɗauko kaya ya ƙurƙura ko abin nan, da yana sayan fetur 190, 180 da wani abu, yanzu sai ya sa 600 da wani abu. Dole ya fidda kuɗinsa daga cikin kayan nan da ya siyo, dole ya ƙara kuɗi, sai dai in ba zai kasuwanci, amma dole abin da ya ƙara na mai, abin da ya ƙara na wahalhalu, dole ya fidda su a kayansa. Saboda haka ba laifinsu ba ne.
Ko da akwai wata shawara da ya kamata a ba wa masu yin jita-jita wajen yaɗa labarin da bai tabbata ba, ba su da kuma gaskiyar faruwar al'amarin?
Ka san halin wani lokaci jahilci ma yana taimakawa wajen wannan matsalar. Kawai mutum yana zaune a teburin mai shayi, shi bai je ya duba ba, shi bai san abu ba, shi bai kawai ya zauna. Ai 'yan kasuwanmu ne, ai su ne marasa imani, ai su ne kaza da kaza. Ya je kasuwar ya ga me yake faruwa, ya san abin da da suke siyan kayan kuma nawa suke siya yanzu, ya san bambanci? Wallahi bai sani ba. Kawai daba ce ta hira, kawai za a zauna mutane masu jafa'i da bala'i, ai ta faɗar abun da ba a tabbatar ba. Dole mu bar wannan, ba musulunci ba ne, ba ɗabi'a kirki ba ce ka zauna kai ta magana da ba shaci faɗi, ba tabbas, ba ka da abin nan. Wannan shine abin da ya kamata mu gyara.
A ƙarshe ya yi jan hankali ga shugabanni da su mai da hankali wajen kulawa da haƙƙin da ke kansu, duba da cewar za a koma ga Allah.
Shugabanni su zamanto masu tsoron Allah. Sun san cewa za su je gaban Allah, su tuna da wannan. Idan mutum yana gani yau yana da mulki, yana da fawa, yana da ƙarfi, to ina kakan kakansa? Ba sun tafi ba, ya ga wanda ya taɓa dawowa? To billahi lazi la ilaha illa huwa shi ma zai tafi. Kuma accounting ɗin nan sai ya je a gaban Allah. Talakawa da sauran jama'ar ƙasa ba su dame shi ba, ba ruwansa da su. Daga shi sai yaransa, sai matansa, sai 'ya'yansa. Shi kenan, kaka daɗa kaka raga. Abin da suka shuka yana nan yana jiran su, za su je su girba. Mu ji tsoron Allah, mu duba abubuwan da muke, mu kyautata wa kanmu, mu gyara lahiranmu, mu shugabanci na gari kuma mu ayyuka na gari. In kuwa ba haka ba, to wallahi za a ci gaba da zama cikin wannan wahala. Allah ya kiyaye.
To masu aro, duka-duka a nan shirin ya zo ƙarshe mai suna Tsumagiyar Kan Hanya, Fyaɗe Yaro Fyaɗe Babba, wadda gidan talabijin da rediyo na Eagles 24 garkuwar al'umma ke ɗaukar nauyin kawo muku domin kallonsa da sauraronsa a wayoyinku na hannu a duk inda kuke a faɗin duniya, wanda ni Labaran Isa Sharaɗa nake jagoranta, wanda shirin zai riƙa zuwar muku a fannin al'amura daban-daban waɗanda suka shafi al'umma don samo hanyoyin magance.
Matsalar da ke damun su cikin yardar Allah. Kar ku manta, gidan talabijin da rediyo na Eagle 24 garkuwar al'umma suke ɗaukar nauyin kawo muku wannan shirin. Ga mai neman ƙarin bayani sai ya kira wannan lambar 07037858188, ko dai tambaya ko ƙarin haske, sai mun ji daga gare ku. Bisalam.